Abubuwan da zunubi yake haifarwa bawa, mummunan tasiri da yake masa a rayuwarsa, ta'siru umurihi alai, al'amuransa su riƙa masa wahala, su riƙa tsaurara. Wato duk sanda ya faru wani abu ya samu cikas, ya kasa samun cin nasara a cikin al'amuransa. Fala yatawajjahu li amrin illa yajiduhu mughlaqan dunahu. Duk abin da ya fuskanta sai ya samu ƙofar wannan abin a rufe, ya kasa cimma wannan manufar tashi, ya kasa cimma wannan muradin. Aw muta'assiran alaihi, ko samun abin ya wahalar da shi, wato ya zama mai wahala gare shi matuƙa. Wa hadha kama anna man ittaqa Allah ja'ala lahu min amrihi yusra. Wannan kamar yadda mutumin da ya ji tsoron Allah, Ubangiji ta'ala zai sanya al'amarin sa ya zama mai sauƙi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda duk ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, Ubangiji ta'ala zai sanya masa sauƙi cikin al'amarinsa. To haka nan fa man afala taqwa, wanda ya watsi da dokokin Allah, ja'ala lahu min amrihi usra. To shi kuma Ubangiji ta'ala zai sanya tsanani a cikin lamarinsa. To zai duk abin da ya sa gaba sai ya kasa cin masa, duk abin da ya sa hannu sai ya lalace, duk abin da ya shiga sai ya ki kyau. Wa ya lillahi al'ajab, sai abin mamaki, abin mamaki, kaifa yajidu al'abdu abwab al-khair wal masalih masdudatan anhu wa turuquha mu'assaratan alayhi wa huwa la ya'lamu min ayna uti. Abin mamaki, ta yaya bawa zai ga ƙofofin alkhairi da ƙofofin maslaha gaba ɗaya sun toshe masa, hanyoyinta sun masa wahala, kuma ya kasa ganewa ta ina abin ya faru. To kamar rayuwarmu a yau, ko rayuwar musulmi duka a yau, irin abubuwan da ake ta gani